Wani mutum da ke bayyana bayanan sirri wanda Sahara Reporters ta ɓoye sunansa, wanda shi ne ya bayyana cikakken yadda ƙaramin ministan tsaro, wato Matawalle, ake zargin sa da alaƙa da 'yan bindiga mai rikitarwa. Wannan labari ne da Sahara Reporters ta wallafa a kafafen sada zumunta da ya ɗauki hankalin al'umma da zargi mai ƙarfi da ake yi wa Matawalle, mutumin wanda ya wato kasance tsohon babban mai taimakawa Matawalle lokacin yana gwamna, kuma yanzu ministan tsaro ne. Wannan shine labarin da za mu karanta kamar yadda Sahara Reporters suka wallafa a shafin su. Kuma wannan labari na ga mutane da yawa hankalinsu ya ɗauku zuwa ga wancan labari na sace ɗalibai, amma bai ɗauku zuwa ga wannan ba. Wannan shine fa source asali na wa'innan matsalolin. Ya kamata 'yan arewacin Najeriya su je su duba wannan gidan jarida kuma su ɗauko wa'innan labarai, su yi screenshot, masu screen recording su yi screen recording domin su zo su wallafa. Hatta gidajen jaridu da akwai wasu, akwai wani gidan jarida wanda ATP Hausa ne, suna yawan kawo labarai masu muhimmanci, amma gaskiyar lamari ina zargin su ƙwarai da gaske da alaƙa da wato a wasu 'yan siyasa. Magana ta gaskiya kenan. Tunda akwai lokacin da na taɓa zuwa nan na yi bayanin su na cewa za ka ga suna yawan kawowa ƙungiya mai suna kaza ta jinjina wa Matawalle, ƙungiya mai suna kaza ta jinjina ma Matawalle, Matawalle, Matawalle dai. Komai a kawo Matawalle, komai a kawo Matawalle. Da Abdulaziz Yari, ƙungiya mai suna kaza ta jinjina wa Abdulaziz Yari, irin dai makamantan wannan abun. To wannan ya sa ina zargin wannan gidan jarida. Na yi zaton za ta kawo wannan labari saboda tana yawan kawo labarai makamancin irin abubuwan da ke faruwa a yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi. A bari mu karanta wannan labarin saboda daga bisani ma ya ɗan yi bayani a kai, wanda suke cewa wato wani mutumi wato mai fitar da bayanan sirri wanda Sahara Report ta ɓoye sunansa saboda tsaro ya bayyana a wato wani hira ta musamman cewa akwai wata wato babbar alaƙa mai rikitarwa tsakanin tsohon gwamnan Zamfara wato kuma ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle da shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara. Kun ji abin da suka ce. Suka ci gaba da cewa wato mutumin wanda ya kasance tsohon babban wato mai taimakawa Matawalle ne lokacin yana gwamna kuma yanzu ministan tsaro ne Matawallen, ya zargi Matawalle da ci gaba da hulɗa da kai tsaye da wato shugabannin 'yan bindiga na 'yan ta'adda, waɗanda ya ce ya wato taɓa ba su kuɗi, ya horar da su, ya ƙarfafa su, kuma ya yi amfani da su wajen siyasa. Kaga sun zarge shi da amfani da su wajen siyasa. To a can ƙasa ma za mu je wajen wanda suke cewa suna so su yi amfani da su domin tilastawa mutane su zaɓi APC. Suka ci gaba da cewa ya ce wannan wato ƙarfafawa ta haɗa da har da ba su sababbin motoci Hilux guda 36 da kuma sayan babura wa auke da siyan dabbobinsu da suka sato daga wajen al'umma domin a tallafa musu. Ya ci gaba da cewa ni da nake na magana wato an naɗa ni ne a matsayin wato SA ga gwamna na jihar Zamfara, wato Dr. Bello Matawalle, wadda yana cikin wato yankuna da suka fi wato fama da hare-hare na 'yan bindiga. Saboda haka aikina ya wato bani damar shiga tsakani wato na gwamnati da 'yan bindiga. Ya ce wannan matsayi ya bayyana masa wato ɓoyayyun mu'amaloli tsakanin gwamnatin Matawalle da shugabanninta na ta'addanci, a cewarsa. Ya ci gaba da cewa wannan aiki ya wato bani damar sanin yawancin waɗannan 'yan ta'adda da yadda suke gudanar da harkokinsu. Tsohon hadimin ya ƙara da cewa yanzu Matawalle ya wato yana ƙoƙarin rufe bakinsa saboda ya san duk ayyukan da suka aikata tare da kuma 'yan ta'adda lokacin yana gwamna. To na san dai duk mai hankali ya saurari wannan ɗan taƙaitaccen abin da suka wallafa, wanda kuma yana da matuƙar buƙatar, akwai buƙatar mutane su je su duba, kuma za su gani, za su gan shi a Sahara Report sun wallafa, za su gan shi a wasu gidajen jaridu, za su ga wasu mutane ma sun ɗaɗɗauko haka sun ɗan wallafa. Wanda akwai buƙatar mutane su koma zuwa ga wannan gidajen jaridun kamar yadda muka ce, domin su ɗauko shi su wallafa a shafinsu na yanar gizo. Yana da kyau ƙwarai da gaske duk makamantan waɗannan abubuwan a yaɗa shi saboda me? Saboda ɗan Najeriya ya san su waye makasansa, su waye ke ɗaukar nauyin wannan duk abubuwan. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma dama already dama shi Matawalle an daɗe ana zargin sa, kuma zargi ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske da ake yi masa, wanda kuma ya kamata a ce tuntuni an ɗauki mataki a kansa. To amma da yake ɗan Najeriya sakarai ne, yanzu za ka ga an zo in Matawalle zai shigo jihar Zamfara, Sai ya ɗauko hularsa ya sa, ya ɗauko rigarsa ya sa. In zai yi taro ya tafi bila da shi da matan shi da 'ya'yan shi. In zai yi wato wuce ne a zo a jere a titi ko wasu abu makamantan haka. Saboda ɗan abin da za a ba su bai wuce naira 2,000 ko 3,000 3,000. Wasu ma ka ga an je an dawo, abin da ake so a ba su, abin da suka so a ba su ba a ba su ba. A zo a yi ta rikici, a ta tashin hankali da su. Duk yana faruwa, muna gaggani, muna ganin yadda suke ta rikici da mutane. Wannan shine. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah kuma Ubangiji ya mana maganin su. Yadda suke zato ko suke kallon sun fi ƙarfin mu, to insha Allahu Allah ya fi ƙarfinsu kuma Allah zai maganin su. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta da yadda aka fara zuwa wannan tasha, ayi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa ga zai sa samu dukkan bidiyon da muke ɗorawa ko da yaushe.